Ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sa'an nan daga wannan lokacin abubuwa dai ba su tafi yadda ake so ba, duba da matsaloli na yau da kullum, al'amura suka yi wa mutane yawa, sai aka banzartar da wannan ƙudurin ba don ba a san shi ba. Ana ci gaba bayan waɗannan tarin shekaru da suka wuce, sai tunanin ya ƙara zuwa ya dawo a cikin watan da ya gabata na shekarar 2022, ma'ana February. Sai Allah ya ƙaddara satin da ya wuce kwana 10 da suka gabata, wanda ba riƙe date ɗin ba, a matsayin rana ta farko da za a dawo a kirawo hankalin waɗannan jama'a. Wannan dai Association of Kannywood Crew ɗin ita ce aka ƙara busa mata rai ƙarƙashin waɗannan jagorancin na waɗannan mutanen na baya, wanda a nan kusa da ni ga mai girma ciyaman. Ina ga afuwan bai so na faɗi ba, amma zan faɗi. Daga lokacin da aka zauna, idan kuka duba wurin nan akwai takardu kala daban-daban daban. Wallahi al'azim babu ɗaya wacce ta fita ba tare da ta zagaya ofis ɗinsa ba, kuma duk lokacin da ta ziyarci ofis ɗinsa ta je ansar kuɗi. Haka mai girma ciyaman ya ɗauki nauyin dukkan wata takarda da kuka gani a nan guraren ba tare da shawarar ɗaya daga cikin mu. Sabida haka wannan shine tarihin wannan ƙungiyar a taƙaice, insha Allah. Wassalamu alaikum.
Yawwa, Mr. El Gashash, mun gode, Allah saka da alkhairi. Da fatan dai kowa ya fahimci abin da ake nufi a cikin maganganun da El Gashash yake. So Allah ya sa mu gane. So sai abu na gaba. Mr. Chairman, za ka gabatar mana da escorts masu riƙon ƙwarya a yanzu kafin a yi zaɓe. Mun gode.
To, masha Allah. ‘Yan uwana masu girma, shugabannin wannan gida, ina ganin lokaci yayi da za ku zo ku taya mu zama. Da farko muna gayyatar mai girma mataimakin shugaban wannan tafiya, Sani Yusuf Kandi, idan yana kusa. Bismillah. To, ina sakatare Abdulaziz AZ? Ok, yana hanya? To, ina mai girma Darakto El Gashash, sakatare 2. Bismillah. Ina Muhammadu Sadiku Artist, gidan kuɗi.
Ina son ganin ka da Allah.
Yawa, sai Ali Sani, Treasurer. Ok, ba na? Musa El Gashash, auditor, ok kai, ok, masha Allah. Ina na fi Gwammaja? Ok, shi ma bai zo ba? To ba, babban yaya. Oga Tita. Haruna Jibril Tita. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan iyayenmu na wannan masana'antar. Ina Usman Ahmad Usi Light. Afwan. Sorry da Allah, akwai PRO2 Yunusa Ma'azu. Amina. Yau. Sai malai da Usman Usi PRO2, bismillah. To fa. Zakariya Nelkon. Ok, shi ma baya nan? Eh, to ina ganin ai wakilci gaske ne. Ina ganin za mu iya wakiltar Sauran waɗanda ba sa nan, mu ci gaba da tattauna abin da ya kawo mu gurin. Assalamu alaikum.
To, kamar yadda kuka gani dai, wa'annan su ne wanda aka zaɓa a cikinmu za su yi riƙon ƙwarya, saboda ƙungiyar ba za ta taɓa tafiya babu shugabanci ba. So kuma wasu daga ciki dai an ɗan tattauna a group, wasu sun nuna sun amince da haka, wasu kuma sun nuna ba su amince da haka. To wa'annan dai su ne wanda aka zauna aka tattauna aka tsinto su.
Wannan ƙungiya mai taken Association of Kannywood Crew an kirkire ta ne 4 ga watan 11 na shekara 2018. Wato waɗansu mutane ne suka zauna suka yi tunani akan abubuwan da suke faruwa ƙarƙashin jagorancin AA Abdullahi, wanda aka fi sani da G-Boy, domin suna so su ga an daidaita wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood, musamman, afuwan, zan yi amfani da wata kalma mai mara daɗi a baki, musamman ƙasƙanci da ake nuna ma crew, waɗanda su waɗannan crew ɗin da ake gani su ne nan fim. Without them babu fim. So shi ne suka zauna suka fara waɗannan tunane-tunanen har ya kai ga an gano cewa ta hanyar ƙungiya ne za a iya magance wannan matsalar. Daga lokacin da suka gina gidan, aka ma gidan laƙabi da suna Association of Kannywood Crew, duka a shekarar 2018. Wannan ba da wannan tarihin ba,